Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mata, wato Mata a Dandali. Shirin Mata a Dandali kan zo muku ne daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dandali mukan kawo muku fitattun mutane daban-daban wanda muke tattaunawa dangane da batutuwa wanda ya shafi al'amuran zamantakewa, auratayya, har ma da tarbiyya. A yau a 22 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiya, za mu kawo muku maudu'inmu na yau a dangane da abin da ya shafi shin ko haramta dokar lefe a Kano ya dace? Da ku masu sauraro duk za mu tattauna mu kasance tare da ku a cikin wannan zaure. Amma kan mu ci gaba da bayani, za mu so mu bayyace muku wato manyan bakinmu da muke tare da su a cikin wannan zaure. Muna tare da babban baƙonmu na farko, Malam Ismail Karatu, ɗan jarida ne kuma jami'i ne wadda yake kula da batutuwa kai komo da shige da fice a kan dai ya za a ya za ina za a fito domin a samu mafita, musamman ma aka zo ɓangaren maganar jarida da kuma taimakawa matasa. Malam Ismail Karatu, barkanka da zuwa.
Barka dai, Malama Nazifa.
To, baƙonmu na biyu ita ce Dr. Azumi Lawal. Dr. Azumi Lawal wato malama ce ta jami'a wacce ta yi fice wurin koyarwa kuma da shiga cikin al'amuran mata a faɗakar da su domin a samu mafita. Dr. Azumi Lawal, barka da zuwa.
Barka ka dai, amma ɗan gyara kaɗan. Ni ba malama a jami'a ba ce, ina aiki tare da under FCT Secondary Education Board nake.
To shi kenan, da fatan masu kallon mu kun ga manyan bakin mu wadda insha Allahu za mu tattauna a dangane da abin da ya shafi wannan haramta doka ta lefe wadda ta kunno kai, ko wadda za mu ce aka kuma wato waiwayarta a jihar Kano. Tare da ku da za mu tattauna, amma muna zuwa muna dawowa insha Allah. Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kuma kafin mu ɗan tafi wannan hutu, kun dai ji maudu'in mu na wannan rana. Shin wannan ko dokan hana lefe da aka kakaba aka bankaɗo ta daga Kano, shin ya dace? Da ku da na ce kuma da manyan malamai za mu tattauna a wannan zaure. Kar dai ku manta, a lefe wata aba ce wadda ake yi kamar abu ce ta tagomashi ta in ce na gode dangane da wato mata da aka bawa miji. To sai aka dubo da cewa ana yawan samun takaddama da tarzoma, saboda mafi yawancin wani lefen sai an fara kawo lefe ya ɗibi watanni, wasu ma watanni 3, wasu 4, wasu 2. To a cikin waɗannan tafiya ɗin, wani lokaci yarinya ko in ce budurwar takan bijire ta ce ba ta san miji. To mafi yawanci akan samu irin waɗannan wato kyasa-kyasai da yawa a jihar Kano. Shi isa za ka ga cewa an zo an tafi har an garzaya har zuwa kotu. In an tafi zuwa kotu a kan a yi bayani gaya gaya gaya, na kai lefe kuma ta ce ba ta so na. Kuma mafi yawanci lefen wasu an ɗiɗɗinka ko an yi amfani da su, shi dangin miji ko miji ce sai an maida mishi, dangin mata kuma babu kaya a ƙasa. To yakan kawo tarzoma sosai wanda yakan kai ga cewa har an tafi kotu. In aka tafi kotu, kotu za su ga an ɗaure su dangin mata da sauransu. To sai mutane da dama ake ta cece kuce, ake ta magana cewa ya za a yi akan lefe da sauransu, an kai kuma an ce babu, ai shi ice ina so shi i kawo. To amma ai shi bai ce baya so ba. Mafi yawancin lokaci mu ma mata muna da irin namu wadda rawar da muke takawa irin waɗannan wurare. Kuma shi i kawo cewa wannan doka da yanzu ake ganin ta kamar doka ce wadda ta fito sabuwa, doka ce wadda tun 80 something aka yi su, wato wurin bayan shekara 30 da suka wuce.
To ganin cewa haka ne, shi wato Barista Abba Hikima ya kuma waiwaya, ya kuma bankaɗo wannan doka, ya yi sharhi a kai, ya kuma yin bayanai a kai. Kada ka ga ka tafi akan maganar lefe, an kai ka ƙara kan lefe, ko iyayen mazaje sun kai ƙara, ko miji ya kai iyayen matan shi ƙara akan lefe, an kulle ka shekara 2, kaga kamar wani abu ne sabo. To ga fa dalili, doka ce wadda tintin take da zaman kanta, ba wai wadda wani sabon doka ba ne. To shin a wannan lokacin wannan dokan ko za ta iya yin tasiri? Zai iya yiwuwa wadda lokaci ne da izamto cewa in aka bar mace kawai, abin da ake kaiwa ta ɗaki wanda iyaye gefen mata suke kaiwa bai kai kusan abin da aka yi na lefe ba, in ba yanzu da ake yi ba. Tare da ku da malamai za mu ba su dama, kada in cika ku da surutu. Za mu fara ba wa malamin bakonmu na farko, Malam Ismail. Ka dai ji badakalar da ake ciki daga jihar Kano. Muna ganin cewa jama'a da dama suka ɗauka, to in ya taho sauran jihohi ya za a yi? A matsayinka na ɗan arewa wadda muke rayuwa duka a cikin zamantakewa da sauransu, ya kake ganin wannan doka da kuma al'amuran da dokan ka iya kawowa a cikin zamantakewar mu?
To, kamar yadda kika yi shimfiɗa kan ita wannan doka, kin ga na farko dai abinda za a fara la'akari da ita wannan doka, abinda za a fara la'akari da shi kafin shiga ma kan batun wannan doka shine a wani lokaci aka yi wannan dokar, sannan ya zamani yake a wancan lokaci, da kuma yadda aka tsinci kai a yanzu. Na farko, idan kika duba, ko da a ce shekaru 30 ɗin ne ma da suka wuce, ana maganan 1994 zuwa yanzu, idan aka ce za a duba zamani zuwa wannan yanzu, ba ɗaya ba ne. Kuma ko da za a yi wannan doka ta lefe a wannan lokaci din, ba za ta yi wani tasiri ba, balle a ce za a dawo shekaru 20 ko a ce shekaru 10 ko a shigo wannan lokaci da muke ciki tsamo tsamo, lokacin da kowa riga da ya san tsadar rayuwa, gwagwarmaya, yanayin wahala na zamantakewa da sauransu. Idan muka duba menene shi kansa lefen, ita wannan dokar da aka yi ba fa wai lefe ne kadai ta haramta ba.
Lefen ne ta fi fitowa.
Ana kiran wai pre and post marital practices, duk wasu abubuwa da suka shafi hidindimu da iyaye Bangaren ango suke shiga kafin aure da kuma bayan aure, wannan dokar ta soke shi.
kafin aure.
Kayan gara, kin ga wani abu ne da ake wanda bayan aure ake amfani da shi, but akwai wani kuɗin tambaya, kuɗin sa rana, kuɗin kamun baki, kuɗin lalle, kuɗin wankin amarya, kuɗin wankin ango, kuɗin duk waɗannan abubuwan, wannan dokar ta yi bayani ƙarara kuma ta bayyana hukunce-hukuncen da aka samar a wannan akan wannan yanayi da ake ciki. To abin tambaya, shin dokar tana aiki? Kin ga wani abu ne na ɗaya wanda yana daga cikin abin da yasa aka fito wurin yin bayani akan ita wannan dokar. Sau tari za ki ga mutum ya je kotu ya kai kara akan wani hukunci, sai ki ga kuma alkali ya sa an daure shi. Irin waɗannan hukunce hukuncen za ki ga yana kullewa mutane kai ba tare sun sani ba. Wana daga cikin abin da su masu masana shari'a suke magana akai. Ni ba masanin shari'a ba ne, amma dan jarida ne, kuma yanayin bibiya da muke yi kan lamura da suka shafi irin wannan, ta nan ne muka dan samu muka dan gane wasu abubuwa, kuma tare da tambayar su masana.
Yau ana
Kin ga da lokacin da shi Malam Abba Hikima Barista ya fito yi wannan magana, ya yi bayani ne akan hukunce-hukunce da tare-taren doka akan batun maganan wato lefe a jihar Kano, wanda an kira lefe ne saboda shine aka san gundari wanda jigo akan lamari na aure, wanda shine yake ciwo kowa tuwo a ƙwarya. In kika duba, ba a yi maganan kai kayan gara ba, lefen ne kadai ɓangaren maza suka ɗauka da ɓangaren mata suka ɗauka.
Wanda an sa son son kai.
Yawa, saboda kin ga lefen suke gani a matsayin wani abin da su ma suke samu mai dan gwaɓi daga ɓangaren ango. So su kuma daga ɓangaren ango ana kawo musu kayan ɗaki da kuma gara. So ga waɗansu Yau kin ga ba ma matar ta zo ba, a'a, wani irin tsarabe tsarabe take zuwa da shi.
Da ma matan ma kwatakwan.
Ai aure da yawa ya samu matsala, musamman a Kano, aure da dama sun mutu an kawo mata babu gara. Da yawa an samu wasu kuma an kawo matan ne da gara, kayan garan bai da yawa, sun kare, an fara samun matsaloli. So kin ga duk akwai irin waɗannan matsaloli da aka samu. So kan wannan matsala na doka, tabbas Wannan doka idan akwai ta ko babu ita, zamantakewa za ta tafi yadda take. Abin da yasa na ce miki shine, wato ki dubi wahalar rayuwa da ake ciki a yanzu da kuma
In muka dawo za mu ci gaba, za ka ci gaba da duba mana. Dr. Azumi, dangane da cewa wannan doka ta shafi iyaye, musamman ma mata sun fi ihu dangane da cewa yadda rayuwa aka tsinci kai da kuma yadda ake riko ga auren. Mafi yawanci idan yarinya take samun matsala, kafin babanta isa ne mamanta ta sani, sai mamanta ta san cewa ga ta cikin damuwa da sauransu. To kuma da yanayi da ake ciki, shin a matsayinki na uwa kuma wadda abin ya shafi kuma mace kike, ta yaya muka kalli wannan doka idan har za ta yi tasiri?
To, salamu alaikum. Gaskiyar magana, ni kam na zo na yi tunani, na ce shi wannan barista din wo mai kai tsakulo wannan magana. Abu an yi shi over 30 years, sannan kuma a cikin ƙara dawowa da shi. Mulkin soja ne, muna mulkin farar hula ne, so bai kamata a ce ya ɗauko shi, amma tun da ya riga ya ɗauko shi, all is okay, because su ɗin in suna kallon kansu ta wajen lefe ɗin, mu kuma sai mu kalli kanmu ta wurin gara. Tunda gaskiyar magana, su iya kasi akwatuna su yi kayayyakin kawo. To wani in ya kawo wannan ɗin fa, sai ya wani shekara da shekaru kafin matan, kafin ita matan.
Yanzu ma ya ake ƙoƙari, hajiya dokta, na yanzu ake ƙoƙarin yin ɗinki ma a ciki, wasu tsoron zannuwa haka za a
Haka zai kawo wa kai zai kuɗin ɗinkin maka ba ɗinka ma ya zama fitina. Kin gani? Saboda haka in suna kallon wani ɓangaren sun kusa ɓangaren ba ma a Kano ba, sai mu ce a yi shi duk arewacin Najeriya.
Da abin zai daɗi.
Da ma abin zai daɗi, saboda ka kin san wani wallahi aka aure yare aka kawo mishi, a ce ɗauki yare ya ke so ko ba baka ɗauka ka tafi da ita. Ya cokali ko cokali ba za a ba da ba, za ka ba da sadaki na zama tilas ka ba da sadaki.
Dama akwai wasu ƴan uwanmu wanda suke yi kudancin mu da sauransu.
Yes.
Da amma ma wa iyayen hidima.
haka suke ba mata Suna iyayen hidima da suke ma iyayen hidima ba ma yi.
Yi matan tsoronta a kai.
Kwarai, kuma da suke iyayen hidima
suna kula da su, ba magana sake sake.
Kamar ni a cikin an South South ne rayuwa na. Ke akwai ta sun mu ne kaɗai Hausa Fulani, ni Fulatana ne gaskiya magana. Amma mu ne kaɗai muke da ban, amma duk 'yan South South ne. South East, sai mutane biyu ne 'yan South West. So I'm more of cewa na fi sanin culture din can ma da namu. Daga bayan da aka gini a cikin Hausawa shine zan fara sanin me abin da inda Hausawa suke al'amarin su. Amma suna ba in-laws ɗinsu abin da suke, billahi azumi mutanen ba su Kuma ba su akwatuna.
ko kaɗan.
Aure za ku ana ɗaura aure ina church ne, kana ana ɗaura aure ɗauki matan ka wuce gidanka, ɗakin nan ka gyara kayanka. Amma kai ka zo an baka empty room, eh, kai fa za ki kawo yarinya ki sai ma miji gado, ki sai mishi katifa, ki sai mishi gadaje kan ka sai abin da gadaje.
Gadaje za ki
Yanzu akwai wani ƙarfi an ce shi Ilu. Kin san bala'i ba wace ka gara kamar a cikin an je wajen Zamfara, an je wajen Sokoto, an je Kebbi, wallahi inda suke kashe kuɗi akan garan 'ya'yansu mace. Iyayensu mata yake suna kiwon busashe, sai a ce musu wannan akuyoyi din suke sai a ce musu shanu da sauransu, saboda misali su rufa kansu asiri. Akwai wani gari sun shi Ilu a can jihar Kebbi.
Kebbi.
In za ki ƙauye ne fa, shi ma malam ya san wurin ƙauye ne. In za ki mai yarinyan ki aure, ɗaki uku za a baki. Ɗaki uku ne empty ne. Kowane ɗaki a matsin ta uwa sai kin ma ɗanta ke kin ma yake akwati gado, kin saka mata, ki gyara mata gado. So akwai wata abokin da muke tare da ita nan, muna gida ɗaya ne da ita. Cousin ɗinta ta aure, ita cousin ɗinta na aure a Ilu ɗin ne. Da aka yi aure ɗiyarta, to ba ta da kuɗi, she was able to make only abin nan two rooms, ta sa musu wannan gadaje ɗin. The third one ta sa mishi katifa. To ka kin san har gobe ana jefan yarinyar da magana. An jefan ka me yayi? In ya kawo ina akwatunan set da ya kawo. To yanzu ma ai su a Kano ma sun kansu sauƙi kan maganar set ɗin akwatuna, su yi fridge. Kin san ana yanzu ana jera kaya fridge.
A fridge?
Yes, ai kai an sai ka sai refrigerator, sai ka je in ki duba a Daily Trust na e Daily Trust, so akwai da suka rubuta a nan wurin. In za ka sai mai kun ka sai akwatin, in kana gudun sayan akwatin saboda kai ka zama zumbulu, ba ka isa akwati ba, sai ka gana ina tsada, to ka sai fridge. In ka sai fridge ɗin nan, to a nan za ka jera danka abin nan da yake da suna kayayyakin amarya din, a zannuwanta da gwaye a jera a kai gidan. So in an bi aure din.
Kaga ita uwar iyayen 'yan san sai mata akwatin da za su siya ta tafi da shi. Fridge din zai amfane ka, ya amfane shi. Masu Kano, ke san Kano marwata ne, so ya ce sai ni ba zazzagiya ce.
Wata sabuwa. A'a, Allah ya barki haƙuri Hajiya. Allah ya barki haƙuri.
Me ko su abu
Muna ta godiya Dakta, muna ta godiya.
To kuma Fridge ɗin nan lokacin zafi kin ga ta samu wurin saye da siyarwanta. Kai ka samu, ita ta samu. Ko ba haka ko ma ba ku saye siya ko wani sai aka zo aka sha abin alheri ne. Akwai inda parent da karanta gaskiya sun yi na'am da siyan fridge me ko akwatunan. To in kai malam Bakano kana so ka sayi fridge, sai in shi kake kuka. Kana gudun ka siya, to ka sai wa'annan abubuwa.
To Dakta ta ce ita ta daɗa ƙarfafa maganar fridge. To masu kallon mu, bari mu ɗan je mu ɗan tsahirta mun kwaso bayanai, amma in muna dawowa insha Allah sai mun dawo. Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Muna tsaka da tattaunawa, muka ɗan je muka ɗan tsahirta, kuma mun dawo bakin daga insha Allah. To Malam Ismail, kaji yadda ta kaya kafin mu ɗan je mu ɗan tsahirta mu dawo, abin da Hajiya ta faɗi dangane da abin da ya shafi. To ni a gani na, don me isa namiji har zai samu fargaba, ya samu tsoro na yin lefe? Anya ya shirya ma zamantakewa ta aure?
Ito kin san akwai wani abu da ke da cin rai a haɗa kayan aure, musamman a wannan lokaci da muke ciki. Na farko zan yi magana ne from experience. So
Sa dariya ki tsaya ba. Sun sa dariya ki tsaya ba a baki.
Kin san yanayin yadda abubuwa suke.
Saboda an zo gaba.
Matasa da dama suna son aure, amma kuma rashin abubuwa a hannu shi ke ƙara kawo abin.
Na'am.
To lefe wani abu ne da matasa ke ganin abu ne da za ka yi shi lokaci ɗaya. So fargaban kenan da yasa kike ganin wasu ke ganin cewa a dakatar da lefen masu abin zai zo musu da sauƙi. Domin a lokacin da kika je haɗa lefe, za ki ga kin ga kaman in za ki haɗa kayan aure, misali za ki iya sayan zani biyu uku ki ajiye, uku huɗu ki ajiye. But idan aka zo kan wurin kayan kwalliya, kin ga abu ne da ake son a yi shi lokaci ɗaya, saboda akwai abubuwan da ba su da jimiri a ciki, za su iya lalacewa ko wani abu. Haka zalika idan aka zo wurin akwati, bai yiwuwa ki ce kin je siyan akwati za ki je ki ba da 10,000 ki dawo.
Ka sai
In kika ba da 10 kika dawo bayan wata ɗaya zai ƙara fa. So abu ne wanda ake shi lokaci ɗaya. So wani yana gani yanzu duka duka da yawa daga ciki wani zaki ga yana aiki albashin shi 30,000 ne, akwatin da zai siya kuma naira 90,000 ne. Domin akwatin da kika sayi 40,000 a shekaru 5 da suka wuce yanzu 70,000 ne, 80,000. Akwatin da kika sayi 100,000 a shekarun da suka wuce yanzu wurin 200,000 ne ko wani abu. So a wannan lokacin shine abin da ke buga maza gaba. Tashin farko albashi na 30,000 ne, an ce kuma akwatin da zan siya naira 200,000 ne. Yana tunanin albashin nawa zai yi saving, ga sauran hidindimu na rayuwa. So wannan abin yana ƙara karya zuciyar matasa da suke ganin gaba ɗaya wannan abun. So magana ne akan cewa abu ne da za a yi la'akari ga dukkan ɓangarori. Idan kai kana gani idan
Matashi da ya kai shekara 25 ba zai iya yi wa kansa lefe ba.
A to a bai shirya
Anya matashin ya shirya zamantakewa?
wato
Saboda abin da ke cikin zamantakewar auren wani lokaci sai in ce ya fi ƙarfin maganar akwati, saboda mafi akasarin lokaci Allah ke yi, kowa da ine ma kansa fatan alkhairi ne, Malam Ismail.
zamantakewa, maganar auren ba bai shirya ba. Ƙwarai.
Amma mafi yawanci ga ana iya an yi auren an samu juna biyu, lalura ta zo irin gurin haihuwa, a ce sai an yi aiki da sauransu. Ai mafi yawanci irin kuɗin da zaka kashe a lokacin nan, domin gani ake ai ka riga da kai aure, ka san matanka na da ciki, babu wanda zai kalle ka. Amma lefe komai yaya wasu yan uwan za su kalla, dangin uwa za su jefa nasu, dangin uba za su jefa nasu. A in ba wai an san cewa za ka iya yi ba ne, wani ma uban su kutukun zai yi kayansa zai
To kin san da kika yi wannan magana sai na duba idan kina maganar suwa suke maganan akan batun maganan addinin laifi. In kika duba kika ga mutanen sun bambanta da sauran mutanen da suke maganan a cigaba da lefe ko wani abu.
yi
Sannan lefe kala kala ne.
Mafi akasari ya danganci inda ka je neman aure da kuma abin da zaka kai. Maganan gaskiya kenan. Akwai gidan da idan ka kai ƙoƙarin ka ka kashe ₦500,000 ka kai kaya, za a gode maka, ka nemo daidai rabonka, daidai karfinka. Akwai inda ka je ko miliyan 10 ka kashe, za a rena wannan. So ba zai yiwu ina dan ƙaramin ƙarfi in je neman aure irin wannan gidan ba. So mafi akasari za ki ga mutane ne waɗanda suke zuwa neman aure a gidajen da abin bai kai ba. Sannan akwai wani abin da yake ƙara ta'azzara kan batun maganar lefen nan. Ta wani ɓangare, mu maza muna ƙoƙarin yin abin da ya fi ƙarfin mu domin mu burge ɓangaren inda za mu aura, kuma ba haka ba ne.
Burge.
Misali shine, yau idan na kashe ₦2 miliyan wurin haɗa kayan lefe, daidai gwargwado kenan na kai, ina expecting, mafi akasarin mazan mu muna expecting mu ga abin da za a kawo matan da shi should be more than abin da muka kashe mata a wannan ɓangare.
Sosai ma kuwa.
So da zaran aka samu hakan bai kai ba, sai ki ga abin ya zamto kuma da wani iri, wanda ya danganci inda ka je nema ne. So wani lokaci kuma iyayen, kamar da aka yi maganan garan, ana jefa su cikin zulumi da tashin hankali. Sukan dubi daidai abin da aka kai musu ne domin yin kayan gara da shi. Kamar yadda ta yi maganan Sokoto, Kebbi, Zamfara, sukan dubi abin da ka shigo da shi ne fa a matsayin kayan aure, abin da za a yi maka shi a matsayin abin nan. Akwai wanda na sani an kai mata kayan gara buhun shinkafa wurin 20 da foreign rice, buhun shinkafa yar gwamnati buhu 20 da wani abu.
Abin nan.
Ina za ta kai? Dangin su ne gaba ɗaya namijin za a ba mu wannan? Sun daidaici abin da ya ɗiba ya kai musu na kayan aure. A Kebbi, Sokoto, Zamfara ne za a iya kai miki kayan na gani ina so cikin bayan pickup, kayan aure, kayan na gani ina so kawai. Za a kai miki set uku ko huɗu na kayan lefe. Ba dole ta da mini hankali ba, ni da nake ganin zan je a neman aure a irin wannan society din. So irin waɗannan abun su suke tada hankali. Na ga aboki na je neman aure a gidan su wani, kuma da ya tashi kaiwa sai kai wannan. Sannan wasu iyaye abin da suke yi, idan aka zo neman auren wace, idan kayan ta bai kai na wace ba fa, to fa abin ya zamto abin faɗa cikin al'umma. So dole ne ki ga matasa hankalinsu ya tashi, musamman waɗanda suke yankin Kebbi, Sokoto, Zamfara. To mu dubi lamarin da yadda yake a inda dokar take, nan ma akwai matsalar, but amma ana duba ne kamar ce daidai inda ya kai. So idan muka dubi maganar yanayin ya dace ko bai dace ba, wannan batun maganar kayan lefe din da kuma rashin kayan lefe ba zai ma yi aiki a yanzu ba, because mu dubi yanayi da ake ciki da zamantakewa. Ye akwai waɗanda za a iya cewa ko da ba su yi wa iyalin su kunce matarsu kayan ɗin lefe ba, idan ta shigo gida za ta iya tarar da abin da zai wuce abin da za ka yi mata. To amma a dubi sauran al'umma. A nan ana case da familin da aka kasa ciyar da yarinya saboda kayan garan da aka kawo ya ƙare, sannan nan ne ake amincewa a ce kar ya kawo lefe.
An sako ta
Wannan ya tabbata kenan abin da Hausa suke cewa, za ka sai da akwai ka ta dawo tana ce maka danga.
danga.
Ka aurar da yarka domin ka huta, ka sauke nauyin da Allah ya daura maka, za ka koma kuma kana ɗaukan wani nauyi, ma'ana bayan sallah, bayan azumi, ka riƙa yi mata wannan abubuwan.
Allah isa in dai a sako ta ma, ai ba za a sako ta ita kaɗai ba.
So kin ga irin waɗannan
Ka aurar da guda ɗaya ne, ana iya ba maka da mutum biyu. Saboda uwa ba za ta tafi ta bar ɗanta ba.
mafi akasari ana samun irin waɗannan matsalolin, kuma sai kiga an ce mijin kuma wai ƴaƴan da ya haife ce shi babu ruwan shi da su, kawai shi bai san wani ba, kawai ya sake ta shikenan, ƴaƴan kuma ta je ta bar mata.
Dakta, Dakta.
Amma kuma ta wannan ɓangaren, a ta ɓangaren addini, an ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a jere wajen kashi 8 ta ɓangaren uwa su za su ɗauki 'ya'ya in an samu divorce, an samu saki.
To amma yanzu yana yiwuwa?
Amma so
To in kun dangana da kotu, kotun ma sai an je shari'a court. Sannan tukuna za a ba da wa'annan shekarun a yarda, amma mafi yawanci sai a ce ba a yarda a bar ma mace kuma
eh, to sai shari'a court, yes, amma yawancin kin san wani abu ne, yawancin mutane sukan bar ma 'ya'ya su tafi, amma a shari'a ta ba mace in ita za ta yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kotun ta kai kara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mishi, "Ya Rasulullah, my body serve as a basin for my child. No, my tummy serve as a container." Kan ciki shine wurin ajiya ko?
ajiya.
Yeah.
To ta aje ɗanta a cikin ciki, ta haifa, nonon ta zama kamar jug, a nan yake zuwa ya tatsa ya sha. Jikinta kuma ya zama cewa basin inda in yana jin tsoro ko kin san in kika lura da yara ko mai in kika biyo yaro shi ya komai kankantan uwar shi, in ya falla da gudu ya je ya riƙe uwar shi, ya ga shi he has been protected. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "My body serve as a basin for my child, he run, where he runs to. To amma yanzu mijina zai sake kuma ya so ya ɗauki ɗana." Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta, "A'a, ba haka ba ne, ke za ki riƙe ɗanki in ba za ki aure ba, in kuma za ki aure to mahaifiyanki ta riƙe ɗan."
Akwai wasu fatawa, Dakta, akwai fatawoyi da dama wanda akan bar su saboda yanayin zamani da yanayin yadda ake ciki, saboda a samu sauƙi al'amari.
Inda ai da yawa aka jere a jere. Zamantakewar rayuwa. Yawa, to wannan that aside, an sa shi a gefe, amma in dai magana kamar neman aure, ai in ka je ka nemo kanka gidan da ya fi ƙarfin ka, kai ka sani, baka da ido ne.
Eh, a samu sauƙi.
Dakta, a matsayinki na uwa da yanzu wannan zancen taɓuɓɓuko kai, a wanda matasa su mazaje suke ganin cewa kamar adalci ne a gare su, abin farin ciki ne.
Eh.
Shin mu ɗauka cewa an dakar in wannan doka an ƙaƙaba ta don har yanzu dai gwamnan Kano bai ce komai ba, kuma ba wasu wanda ake jira su yi sarakuna da sauransu, kowa da ya gum. Masu shari'a su suka yi sharhin su, su suka baje shi. Saboda haka ko da ana ganin cewa zai, to shin iyaye wani irin mataki su ake ganin cewa ya kamata su ɗauka don a yi ƙoƙari a daidaita wannan al'amari?
To ni dai kam
Domin aka ce doka, babu wanda yake ja da doka.
Babu.
Babu wanda ifi ƙarfin doka, kuma babu wanda in ka fi ƙarfin doka da za ta iya yin aiki a kanka.
Babu. Babu. Ya sosai.
To wani irin tunani za mu ce ko tunani muke ganin cewa, domin yanzu tunani sun kasu kashi kashi, wadda nake ganin cewa na karanta wani abin nan, wata take cewa idan babu lefe babu aure. Wata kuma 'ya'yan jami'a ne a nan, domin kafin mu zo mu yi wannan shiri sai da muka yi bincike, muka tuntuɓo mutane da dama, musamman can yankin Kano wanda abin ake ganin a can yake ta faruwa tun wancan
Ka tuntuɓa sosai.
Ya asali.
satin da ya faru. To a ta 'yan mata cewa suke yi su ba za su yi aure ba in babu laifi. Wasu iyayen kuma cewa suke su ya musu daidai, amma za ka biya bashi wurin biyan sadaki.
That is it. Ai magana riga kare. Kin san wani abu ne? Ni fa wannan abun ko wannan abun ne dai yawwa.
A riƙe lefe sun yadda, amma biya ga ta nan dai sai a zo kuma tun da har manzo Allah ya bai fati sallallahu alaihi wasallama ba a ce ga iya adadin abin da zaka biya ba, sai aka ce dai wanda ya fi albarka, mafi kankancin wane ne sadaki, shi ake ganin cewa ya fi.
Salama. Mafi ɗan
Amma fa Kano ko a sahabbai sun yi hidima sosai gurin biyan sadaki, wadda da ma zinari wasu da dama za a sai an feɗe fatar raƙumi ake cika zinari a ɗauka a kai gidan mata sannan a ba su. To shin wani irin hikima da shawarwari ya kamata a ce iyaye ya zo, musamman iyaye mata, ya zo kwakwalwansu ya shiga jikinsu dangane da abin da ya shafi haka matsayinki na uwa?
To ni dai gaskiya a matsayina, gaskiya magana shine ni fa wannan abin ya zama a daidai, ya mun zuma.
Ya miki daidai?
Saboda wallahi ya mun daidai. Saboda mene? Idan dai ka ce ba za ka yi laifi ba, fine, ka kai laifi. Diya kake so ko? To wallahi titir ɗan za a ɗauka a miƙa maka ita ana aure.
An kuma ba za ta iya ba.
Ko cokali, ko cokali, kin san Allah in dai tun da ce ina Kano ne aka ba da wannan dokar, billahi azumi zan yi. Kai za ka samu mata gado, ka samu mata katifa, sai ya samu mata kayan gado.
Kuma dama abokan musulunci haka ɗin ya kamata.
Dama ai ba aikin mu ba ne.
Malam Ismail, haka ne?
Aikin
Tabbas haka ne. Ai idan kika duba a wato
Kyautatawa ne da
kyautatawa ne, dukkan an cuta ma juna ne.
a nawa ɓangare idan aka ce mu ɗauka dokar nan za ta ci gaba da aiki a haka. So kawai shawara da za a ba wa iyaye da su ɓangaren miji shine su kiyaye wannan dokar. Ita ce abin da aka ce ka biya sadaki,
Wallahi gaskiya.
Yes.
ka biya sadaki, ita kuma a kawo maka mata.
Kai kuma mata kake so, aka an mata ba maganan gara.
A wannan dokar kayan ɗaki haramun ne, in kai za a hukunta ka.
Ƙwarai.
A wannan dokar in ka kai lefe za a hukunta ka. Duk wani abin in ka kai kuɗin sa rana za a hukunta ka. In ka kai kuɗin abin nan za a hukunta ka.
Anya kana ganin ƴaƴanmu za su auru?
Wato za su auru. Abin da yasa nake miki za su auru, abin da yasa nace zai auru shine zai kasance akwai dokoki again.
Da maza da matan za su auru?
Ai dokar bata tafi a haka ba. Zai kasance za a ƙara sa sharuɗa ne wurin auren.
Ai abin da nake faɗi kenan, kamar yanzu wanda na bincika a kan maganar Hisba, saboda duk wanda aka ce yau ya amince ya yarda ba zai yi laifi ba, wallahi har gwara kai laifin.
To, kin gani?
Wato
Domin akwai dokoki da sharɗoɗi da ke kwance ƙarƙashin shi da gwara ka ce ba ma Abba Hikima da ya aka yi ba da Abba Hikima ban kaɗo
To. To, kin gani? Ni son ki ana zama lafiya jiya ɗin kaɗo wannan fitina.
Wato wani abu a nan shine
sharhi ya yi,
To, a kin san akwai social media.
Abba ba fitina yi ba.
Kin ga social media ta yi tura
Akwai abin da muke ci public enlightenment.
sharhi ne ya yi, ya ƙara
Ya yi wannan abu ne domin
Akwai wrong side na enlightenment,
jama'a.
ya fahimtar da al'umma.
akwai wanda ka san.
Wato abin da yake nufi shine akwai idan kika je kotu, gidajen yari a Kano da sauransu, za ki ga da yawa daga cikin waɗanda suke gidajen yari nan za ki ga da gingimu ne na aure yake kai su wannan abin nan a cikin irin wannan alƙali ya aika da mutum gidan yari. So yana iya yiwuwa akwai yawa a matsayin shi na lauya ya yi shari'u da dama a kotu wanda suka danganci wani ya kai karan ya kai lefe, amma kuma matan Iyayen matan ba su bayar matan kuma sun ƙi su da mishi da lefensa, a ɗaure shi, a nemo su ma a ɗaure su.
Sosai.
Kin ga irin waɗannan yakan iya dalilin da yasa zai fito domin ya wayar wa al'umma kai, domin abin da ya faɗa a wato a jigon wannan bayanin da yi, ya ce wato abubuwa ina kamar 12 ne ce ko guda nawa ne.
Amma ɗayan da aka fi ɗauka ya ta yawo.
Yawa da yake ɗauke da tsarabe-tsaraben wato dokan laifi, wanda idan ka aikata su ko kotu za ta hukunta ka a Kano, wanda shine ya bayyana abubuwan da ya shafi post marital practices. So wannan abun shine ya kawo wannan rigima da har yanzu da ake ta shirya.
Wanda ake ta gani ake ta faɗa.
Amma bari ƙara yi a gurguje.
In muka dawo.
To shikenan.
Masu kallon mu, insha Allah muna dawowa, bari mu dan tai mu dan tsahirta, insha Allah za mu dawo sannan mu dora, sai mun dawo.
So na so ne magana a
To barkanmu da dawo masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu kuma kun ji yadda tattaunawar mu take kasancewa a dangane da wato ko hana ko in ce haramta doka ta laifi a jihar Kano, wadda masani wadda ake gwagwarmaya da shi kuma gogaggen wato barista Abba Hikima ya yi ƙoƙari ya je ya zaƙulo mana wannan daɗaɗɗiyar doka, ya yi to domin a yi fashin baƙi a kanta domin jama'a su gane cewa doka ce wadda tuntuni take aiki kuma tana ƙaƙaba a cikin wannan sharɗoɗi na jihar Kano, wadda da dama ba a faɗi sauran dokokin ba, za ka ɗaukar wanda zai jawo hankalin jama'a kai, wadda barin wannan doka ta yi aiki ba ƙaramin abubuwa ba ne muke ganin kamar cewa za ta iya haifarwa, wadda namiji zai yi tunanin cewa to na ji an cire min lefe, amma sauran kayayyaki na ɗaki da sauransu, idan mafi yawanci ma gidajen haya ga matasan suke karɓa, to yana tunanin gidan haya zai tunanin ya za a yi ya je ya sayi gado, yi wannan, yi wannan da sauransu. Shin kuma idan kai kana ganin zai ma ita matan daɗi, zai mata kyau? Domin mu mata muna da ra'ayi. Akwai ko da kayan ɗaki za a yi ma yarinya, sai ga sai an tambaye ta wani irin kala kike so, me kike so, wani iri royal kike so, English kike so, a'a normal kike so, a'a six door kike so, four door kike so, three door kike so. Akwai abubuwa da dama wanda iyaye suke taka muhimmiyar rawa domin dai su kwantar ma da yarsu hankali da dai ta yi zaman aure ta zauna lafiya. Akwai kayan sawa, akwai gara. In an tafi garan, wasu ma inda wadata su kai su umara da sauransu, a je a sauke farali a dawo. Ba a yi maganar karatu da sauransu ba wanda yara suka yi. Mu alamu iyaye mata kamar lefe kamar mun gode ne akan namiji ya ɗauko lefe ya kawo, na gode ne. Kuma lefen nan zai koma gurin shi ne, saboda mai ita za ta sa kayanta.
That's right.
Babu namijin da zai so iga matansa ba a kintsa ba, ba a cikin tsafta ba, ko abokanansa ba zai kawo ba, ko da yan uwansa ne ba zai alfahari da ita cikin tafiya ba. A namu ni ban ga namijin da duk yake da shirin aure i zauna don me isa za ka yi ihun a kan lefe, saboda abin da ke cikin zamantakewar auren ya fi ƙarfin maganar lefe. Lefe, yan uwa, abokanan arziki, idan kai mai yi ne ko da abokanai kana yi, wani ma zai ɗaukar wani abu sun kutukun mai maka. Saboda haka lefe ba abu ne wanda zai sa fargaba ba. Abin da ya kamata isa fargaba shine ma ya za ku yi zamantakewar auren. Shin halinka da na sani hali ne wanda za ta ɗore? A halinta da na sani halin nan ne wanda za ta ɗore? Shi kamata mu shiga da shi cikin maganar auratayya, a ci gaba da addu'o'i domin a samu mafita. Kafin mu tafi hutu, muna tare da Malam wato Ismail tare da Dr. Azumi, kuma Na karɓi na ci albasa ne da bakinsa. Zan barka ka ƙari Kadiriya, domin kana son ka faɗi dokoki kamar da gwamnatin Kano.
Wato akan ita wannan doka, gwamnatin Kano ta wato yi magana domin an tuntuɓe ta dangane da ita wannan doka ɗin, wanda kwamishinan shari'a na jihar ya yi magana, wani da ake ce Barista Haruna Dederi, ya Isa Dederi, ya yi bayani akan wato matsayinsu akan ita wannan doka. In ban manta ba, ina ganin daga cikin abin da ya ce tabbas wannan doka akwai ta da doka ce, wadda kuma ya ce zuwa yanzu babu wata buƙata a gabansu da aka gabatar musu na cewa a sake duban wannan doka domin ta daidai da zamani, wanda kuma ya kara da cewa ko da akwai wannan buƙata, to sai sun yi duba a kai abin da suka ga zai iya yiwa, sannan za su kai wa majalisa na dokokin jihar domin ta yi wa wannan dokar gyaran fuska, domin a ƙara kawo wa gwamnati, wato mai girma gwamna ya sa domin ta zama doka.
Daɗaɗɗiya ce, haka ice tabbas.
But amma yi maganan cewa ko da za a yi wannan, ba a yin doka irin haka, ba a wato a duba doka irin haka. Akan dubi doka ne idan akwai kurakurai a cikin irin waɗannan dokokin. So amma babu wani doka, wani kuskure da aka gani a cikin wannan dokar da za a ce za a kawo domin a sake mata gyara. But amma akwai wasu masana sun yi magana da suke cewa wannan doka ta yi daidai ne da zamanin da aka yi ta, don haka a yanzu ba za ta iya aiki ba.
Da
Kin yi magana kin yi magana akan cewa idan aka ce matashi ya je ya ɗaki da sauransu, a da idan kika ɗauko yarinya kika sata gidan laka, ɗakin ciyawa za ta zauna.
zai wahala don ko har malaman masu yi tafiya za ta zauna
But a yanzu ko gidan hayan ma tana da test.
ƙwarai,
Akwai wanda za ta zauna a one bedroom, akwai wanda za ta zauna two bedroom, akwai wanda za ta ce mata neman kawai kasance mansion za ka ajiye ta. Ka ɗauko yar attajiri, ba za ka kawo ta ka ajiye ta a gidan haya da zai kasance akwai mutane a ciki ba. Ba za ka ɗauko ta a inda sai ta je ta ɗebi ruwa a waje ba.
Ba zai yiwu ba.
So akwai irin waɗannan matakan. Sannan me ƙarfin ka za ka iya riƙe ta, duk yana daga cikin abubuwa wanda shari'a ya amince da shi. Malamai sun yi bayani akan a yi la'akari da shi kafin zuwa neman aure da ma ba da auren domin yin auren. So idan aka ce a tafi da wannan dokar a hakan, to gaskiya ina ganin batun magana aure da kike yi, tabbas daga ɓangaren mazaje auren ba zai yiwu ba. Dalili ko shine zaka ji da neman haya ne, zaka ji da wato ainihin bin abubuwan da za a yi na hidima, ko
Wani mata gida?
Oho.
ko zaka ji batun na furnishing gidan, ka nemo gado ka haɗo da sauransu. A yanzu ma da ake laifin, an ce ma wasu ma su yi laifin daidai gwargwado, abin ya zamto da wato ainihin tsaiko, wani ma auren ya gagare shi, balle a ce an bar wa namiji ka cokan nauyin yin waɗannan abubuwan. Don ba zai yi ka kawo ta ka zo ka ce za ka ajiye ta akan tabarma ta zauna ba, ba zai yi ba.
Na.
But amma idan ka ce za a yi haka, ni ina ganin kilan idan ma za a bi, to masu kiraye kiraye shi ne su bi domin takaita irin shagulgula da ake a lokacin bikin. Maybe lefen a takaita yanayin yadda ake kaiwa, kamar yadda gwamnatin jihar Sokoto kwanaki fada mai alfarma sarkin Musulmi yayi, saboda abubuwan da ake a wannan masarautar to ta wuce gona da iri, ta wuce abin da hankali zai ɗauka. Cikin ita shine wani abin da za a ce ma, amma batun magana wai a dakatar da lefe, a matsayin na namiji kuma dan arewa wanda ya san yadda abubuwa suke tafiya, wannan abin ba zai yi aiki ba.
Ya wuce. Zai yi ba. Hajiya, to kin ji yadda
To ai tun da ya riga ya karye, ya ce ba zai yi ba. A kan kin gane, ya riga ya karyo, yana magana ne a madadin mazaje.
ya karye. Saboda ya ƙwarai da gaske.
Saboda ya riga san amfanin da muke musu. Shi dama ai ciyar da mace, suturanta yana hakkinka ne.
Ko ban ka ɗauka.
Ko kuma ka ɗauka fa ranar za a haɗa ku aure ɗin aka za ka faɗi da cinta da suturanta da wurin zama, ya tashi mahaifinta ko wanda yake shine guardian ɗinta ya koma ka ce ka karɓa. So kaga wannan kayayyakin da ka yi, a kai fa za a makwalliyan, ba fa wani ya ce makwalliyan ba, tana kai shi a cikin gida yaron ɗinka ka ga kallon kwalliyanta ba wani ba. To a cikin kai ba kai asara ba. To amma iyayenta kuma abin da za su yi, za su kawo maka abinci za ka ci na shekara, har ɗan da za ka haifa first child ɗinka sai ya ci abincin nan ba.
Ina.
Tana haihuwan kuma iyaye fa ba su huta ba, za ki cewa lokacin suna ɗin shi ma an tattaro maka wani kayan gara an kawo maka. Kin gani? Kuma ga kayan garan ba su kai ya ka zama ba, dangin ta ma suna yin zalluwa, dangin mata wala sun fi shan wahala.
Gaskiya iyayen mata sun fi yin hidima ba ƙarewa.
Za su na aure ne ko inda ake cewa mace mai gida biyu, haka abin yake.
Musamman an aka samu irin wanda
Kina gidan mijinki yana baki, iyaye kuma suna miki.
yana baki, iyayenki kuma suna hidima.
In baka da ƙarfi ba a matsayinka namiji, iyayen na kina za su ce ki haƙuri ki zauna. Za ki ga iyayen suna ciyar da ke, suna ciyar da shi. Ana musu karama sosan gaske, amma su abu kankani lefe shine abin surutu, ana cece ku ce.
Sosai, sosai.
To goma da abin bai sa hannu ba, saboda in ya sa hannu ba wanda ya kai Kano rate ya kus da bakin shi.
Hakan ma bai ce ba.
To na yasa ai zai ta aure da zaurawan ne.
Gaskiya.
Yanzu suna nan dozin dozin, ballantana an ce ba aure ba lefe abawa ko da ka zare ba za a ɗibo a sako su.
To amma fa ni abin da na ji a wannan ɗan sharɗoɗi wadda Hizba suka yi tsaye da shi a Sheikh Daurawa, Amin Daurawa, wadda ni sai in ce wallahi gwara ma kai, domin atta in za ka ƙara aure tana da masaniya, kuma sai ta yarda, sai ka tabbatar da cewa kai mata abubuwa wadda take so.
Suka ba da.
In ba za ka iya yi ba, ka ga ba ka ƙari.
Irin da ƙirji ɗin nan.
To kaga ire-iren haka din zai sa wanda suka yi aka sa hannu aka rattaba doka tana kanka, zai wahala in za ka iya motsa wannan dokan. Kaga kuma ya koma kamar an je kamar tamkar kotu kenan.
Yes.
An shiga kotu, baka mun lefe ba na yadda, amma ba za ka yi kaza ba, kuma gashi yadda ka yadda ba za a yi kaza ba an yadda, wadda bai saba ma addini ba, wadda inda a ce mazan dama can suna bin aure akan ka'ida yadda addini ta tsara, ba za a samu zaurawa da yawa ba. Kuma kaga Kano ta yi fice gurin
Wato
Saki, aure saki.
irin wannan maganar saki da dama.
Aure saki gaskiya.
Da ta yi maganan batun maganan kayan lefe, maganan ta na ƙarshe, sai na tuna a nan jihar Niger ba nisa ba akwai wani al'ada da suke da shi, zan ga kamar yankin Nufawa ne, wani al'ada suke cewa hana gori. Idan kika yi wa idan miji ya yi wa mata akwati kaza, abin da ya sa su ma sai sun saya sun sa mata a cikin yau hana gori.
Eh, haka ne. Yes.
So ana kawo ta, in ka kawo akwatuna naka akwai na iyayenta.
Akwai na iyaye su
Mu
Gudun
cika
har gobe ma na
yauwa gudun kar ka zo ka ce kayi kaza su ma ba su yi ba.
musu da kaya.
ba
Kin ga wani
Yes, haka.
akwati
bodin ne again. But amma mu duba mu gani ga baki ɗaya, mu cire addini a gefe, wanda kusan a wasu abubuwan ba abin tsarin addini a cikin
ba
Ba tsari ba ne
waɗannan abubuwan.
gaskiya.
Mu dubi abin nan, me yake kawo abubuwan da muke ƙara sa mu kanmu wahala da mazan da mata, shine al'ada.
gaskiyar magana. Al'ada ne.
Garan nan da ake yi da ake gani in ba a yi ba sai tabu, al'ada ce ta kawo haka, wanda idan baka yi practicing wannan al'ada ba zai zamto matsala.
Yes.
Rashin yin lefen nan da baka yi ba, kai ma ka zaka shiga bakin duniya, al'ada ce. Kuma za a ga a wurin abokanka ka yi abun kunya.
Yes.
Akwai abokaina da yawa da na sani waɗanda an ba su, an musu wannan talala, an ba su wannan zaɓi, an ce kasu yi ma matan su kayan lefe, but amma kuma bills da aka kawo musu na yi musu kayan da za su saka a yi biki da sauransu ya fi ƙarfin kayan lefen da aka yi. So irin waɗannan abubuwan akwai. So al'adu su suke wahalar da mu. Kin ga wahalar da ɓangaren iyayen amarya suke yi, wallahi al'ada ce ke kawo wannan wahalhalun. Gara suke kaza, saboda a ɓangaren ku idan ba ku kai ta kayan gara kun zama wani abun faɗa a duniya, kuma a ɓangaren dangin an zama a samu abun gori.
Ko dangin miji ma sun ishe ta.
Haka zalika kai ma a ɓangaren ka idan baka yi wasu abubuwa ba, kin ga abin zai zamto lefe da kayan garan maybe da kayan ɗakin, wato taimakekeniya ne tsakanin both parties, ɓangaren hagu da dama, wato cuɗe ni in cuɗe ka, na kawo wannan a matsayin abin da na zo nema, ni mu ma za mu maka kayan, mun gode na zuwa da samun yar mu da ka aura, kai ma gashi nan abin da muka kai maka. So amma rashin wannan ba a gane ba, kawai akan ɗauki ɓangare ɗaya ne sai a fake da ita, sai a ci gaba da irin wannan abubuwan wanda hakikanin gaskiya yana kawo matsala. Kuma ke maganar shari'o'i na Hizba, tabbas duk abin da Hizba ta ce miki ki ɗauki wannan abubuwan, saboda Hizba ita ta san abubuwan da take gani na gyara zamantakewa da musamman na ɓangaren aure. Shi Daurawan na taɓa jin yana magana akwai wani wato mahaifi, wani miji da aka kawo ƙara, matar shi ta kawo ƙara Hizba, baya ce da ita, baya lura da ita, baya kaza kaza. An kira shi an ce kai ma abin da matanka ta faɗa gaskiya ne? Ya ce gaskiya ne. Me ya matsayin shi gaskiya ba zai iya ba, wallahi ƙoƙari yake zai ƙara aure. Look how this kind of abubuwan nan zai ƙara aure.
Baka ce da gida ba ƙaro wata.
Wato akwai abubuwa da yawa waɗanda ba ma lura da su, iyaye ba sa lura da su da sauransu. Kawai idan dai wannan wani topic ne na kansa, saboda wallahi akwai abubuwan da iyaye suke yi in za su aure da yarsu wanda suna jefa ta cikin hatsari, tunda ta jima babu miji, kowa ya zo kawai dama Allah Allah ake zo za a je a sallamar da ita, wanda kuma matsala ne fa.
Ni kansa gaskiya.
Auren nan zaka kara, za ki ga wani gaba ɗaya ya daina ɗaukan family responsibility din shi na cikin gida, kawai ya koma wai saving zai kara aure, ci sha makaranta lafiya da sauransu, kawai ya daina saving na karin aure.
Sosai. ‘Ya'yansu ga su nan kawai, karatu ma ba ruwansu.
So waɗannan sharuɗa da ake yi, tabbas idan da za a kawo wannan sharuɗa, sharuɗa ne na Larabawa waɗanda in za su yi aiki a nan za su ƙara taimakawa. To amma ina abin suke tafiya? Sannan ɓangaren su ma matan akwai nasu fa. Ka gama wahala, ka gama kawowa, ta je ta samu bad upbringing ko kuma wani dai mutane dai al'ada an sa mata akai, tana shigowa gida ce in kika sake mishi zai karo aure ko wani abu, a ta gallazawa, shi kuma kawai yana ganin ya abun yake, sai kiga ya yi fatali da ita.
Masu hure mata kunne.
So irin waɗannan abubuwan al'adu ne suka ƙara durmiya mu cikin wani abu, muka sake addinin mu, muka riƙe al'ada. Kuma yau gashi nan mu ne muke duk masu cewa a daina lefe, kar a yi lefe, a yi lefe, kar a yi gara, a yi gara, duk wasu abubuwa ne waɗanda al'ada muka ɗauka. To a ce kar a biya sadaki mana a yi auren, a ce a daina biyan sadaki ko kuma a rage biyan sadaki, babu wannan.
Babu.
So irin waɗannan abubuwan ne ai.
Eh to a'a a'a, maganar sadaki aka roƙa a rage.
Yawa wannan kin ga sunna ne in aka kai an ce maka sadaki, dama abin da malamai suka ce kar ya kasance mizanin sadaki yayi ƙasa da Abin da doka ta a wannan rubu dinar ne da ake cewa da aka kai, wannan zai na 50,000 da wani abu ne ko 60,000, I don't know.
Yawa. Ana bage ne. Yes, 60,000.
60,000. So kin ga kenan irin wannan abu.
60 da wani abu haka na bana.
So da 10,000 ne, haka yake haurawa har ya kawo wannan lokaci da ake ciki.
It depends on zinare da yake tashi.
Yauwa.
Kuma kamar da kai maganar al'ada, akwai wani dan Maloli, Ahmed Alhaji Ahmed Maloli, dan Yobe ne haka. So da muka magana ɗin nan da shi Malam Umar, sai ka wato ma ina shi wannan lefe yau asali. Ni abu kan ci wai aka asali ne. Sai ce mun, to kin ga zamanin da akan yi abu a batan kaɗi, sai a sa zanniya ɗaya ko biyu a kai. Kin ga kakanninmu suna lafiya, ba rigima. Ya ce da ana nan ana nan kawai sai aka fito da
Da kwalla.
Kwalla ko fantimoti ne?
A'a, ya ce fanteka. Nace me fanteka?
Fanteka, shi ne kwalla ɗin.
Eh, nace shi fanteka. Sai ya ce mutum kin ga mun Ya ce mishi me fanteka?
Wannan mai murfin nan da ake sakawa.
Sai fara da yanzu ba zan ci a ban sani. Sai ce wannan doguwa ka mai murfi. Ya ce eh, na sani. Sai ya ce to, sai ya ce tun da ka fantekan da nace mishi ita, that is the beginning of problem ɗin ƙasan Hausa. Nace ce that is the beginning of problem. Yace bayan aka gama fanteka, yayin fanteka ya wuce, nace mishi sai aka fito ta akwatin ƙarfe. Na ce mishi eh, ce eh.
Kenan.
Yawa, na a ya ce akwatin ƙarfe first.
Akwatin ƙarfe tukun.
Yawa, da aka gama akwatin ƙarfe sai kuma aka fantimoti. Na ce wannan fantimoti, ya ce mu wani yana nan kamar Al'ada ne da tun farko ne, tun zamanin da, kaɗan kaɗan.
Wato duk al'ada ne. Dan zannuwan da aka Na a ce an gode.
za a cinye mutane.
Kash, ga lokaci yayi mana halinsa. A dakta, za mu so insha Allah in lokaci ya ba mu dama, in kuna da wani wato inda kwai sarari, insha Allah za mu so mu gayyato ku, mu zo mu ƙara yin sharhi a dangane da abubuwa da suka shafi maganar al'adu, wanda in za a rage bin al'adu, nake ga insha Allah za a samu sauƙi. Shawara na gare ku matasa shine, duk wanda ya shirya, in ka shirya yin aure, ka je ka nemi daidai da kai, ka je gidan da ba za a fi ƙarfinka ba, kuma kai gidan da za ku mutunta a daraja juna, saboda mafi yawanci akan sha ruwan da ya fi ƙarfin ciki ne yake haifar da waɗannan fitintunu da dama. Idan aka ce in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Jiki ya tsira, Ƙwarai.
Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Malamanmu da kuka zo, muna fatan Allah ya maida ku gida lafiya, kuma da fatan in muka kuma gayyatar ku, za ku ba mu aron lokutan ku da mu kasance tare.
Amin. Insha Allah.
A godiya ta musamman ga injiniyoyin mu wanda suka yi mana fama da na'ura, wadda kuka ji mu kuma kuka kallon mu ragadadas kamar yadda ya kasance a halin yanzu, Mr. Suleiman Su da kuma Gerard, muna ƙara godiya tare da babban wato jami'in namu Umar Gombe wanda muke tare da su a halin yanzu. Ni da Jifa Idris Sulanci da na jagoranci shirin kuma na gabatar da shi nake muku sallaman fata alkhairi, mu kasance lafiya, sai an jima.